Saurin hadda na da kyau, amma abu mafi kyau shine wannan harda ta tsaya. Kada ka ce kai ba ɗan makaranta ne ba, don haka wannan video ba zai amfana da kai ba. A'a, ko menene kake a yanzu, wannan video zai amfana da kai. Domin a cikin kowane aiki ana mantuwa. Burin wannan video shine ya koya muku yadda ba za ku sake yin mantuwa ba a cikin duk ayyukan da kuke. Tana iya yiwa karatu ne, kasuwanci ne da sauransu. Ban sani ba in ya taɓa faruwa da ku, amma wani lokaci sai ku ga cewa idan kuka ajiye wani abu a wani wuri, daga baya sai ku rasa inda kuka ajiye shi, sai kun wahala kafin ku ga wannan abin. Ko kuma idan kuka koyi wani karatu, za ku ga cewa ya shiga a cikin kanku sosai, amma bayan wasu 'yan kwanaki ko bayan wasu 'yan awanni wannan karatun ya fita daga cikin kanku. Wannan abin mamaki ne ai. Ta ya muke mantuwa? Ta ya abubuwa ke fita a cikin kwakwalwarmu da sauri haka? Shine za mu gani a cikin wannan bidiyo. Ku sani, wannan bidiyo ya kasu ne zuwa kasusuwa. In har ba ku kai har ƙarshensa ba, to ba za ku gane madarasin ba da kyau, ko in ce ba za ku fahimci abin ba. In kun shirya, mu faɗa cikin bidiyon. A cikin wannan tasha ina taimakon mutane wajen yin nasara a cikin rayuwa da kuma da za su cika duk wani buri da suke da shi. Hatta wasu abubuwa da manyan mutane ke ɓoye muku, to duk za ku san da wannan a wannan tasha. Da shawarwari akan yadda za ku bunƙasa kasuwancinku. Don haka nake cewa ku danna subscribe a wannan tasha. Abin da ke damuwar mutane da dama yanzu shine mantuwa. Kamar yadda kuka sani, yin mantuwa ba daga zaɓinmu ba ne. Mafi yawancinmu ba mu san yadda muke muna manta abubuwan da muka koya ba, ko kuma wasu abubuwan da muka tsara aikatawa. Amma abu guda yana da tabbas shine za mu iya daina wata mantuwa da muke, ko in ce rage mantuwa. Domin gane yadda abubuwa ke fita a cikin kwakwalwarmu, ku bibiyi wannan misali. Misali, kai ne da safe yanzu, sai ka ɗau wayarka, cajin tana cike 100%, sai ka fara aiki da ita. Abin da zai faru a nan shine cajin wayarka zai fara ragewa kaɗan kaɗan. In kuma kana ci gaba da aiki da ita, cajin zai yi ta ragewa ne kawai. Amma a duk yayin da ka jona ta da wuta, zaka ga cewa cajin yana ƙaruwa. In kuma kana ci gaba da jona ta da wuta, zaka ga cajin ƙaruwa ɗaya zai yi ta yi. Ba sani ba in kun fahimci wannan misali. Kenan abin da nake nufi nan shine idan kuka koyi wani abu, sai kuka daina maimaita wannan abu na tsawon lokaci, ba tabbas wannan abu zai fita daga cikin kwakwalwarku. Wannan ko shakka babu. Wannan na tuna min da wata ka'ida da ke cewa duk abin da ka bari ya barka. Wannan abin da ka koya zai ce, tun da ka bar ni baka zuwa nema na ka ga wani hali nake cikinsa, to ni ma zan barka, sai wata rana in ka zo nema na. Babban maganin mantuwa na asali shine maimaici. Amma kun san cewa ba karatu ba ne kaɗai muke mantawa. Wani bi muna manta wasu abubuwa da muka tsara aikatawa. Misali, idan akwai wani abu da ka shirya aikatawa wanda yana da matuƙar amfani a wurinka, sai daga baya ka manta baka aikata wannan abin ba. A duk yayin da zaka tuna cewa baka aikata shi ba, zaka ji cewa ba zaka ji daɗi ba saboda ka manta wannan abin, alhali yana da amfani a cikin rayuwarka. To a wannan lokaci ne zaka fara biɗar magani ta ko'ina, kana biɗar maganin mantuwa a ko'ina. Kakka damu, a yau ka sami wannan maganin mantuwa a cikin wannan bidiyo. Amma sai in kun nutsu sosai, sai in kun mai da hankalinku ne za ku gane ma wannan sirrin. Kun shirya? 3, 2, 1. Wato abin da za mu yi nan shine zan saka muku wani application a cikin kwakwalwarku. Amma fa za ku ga cewa abu ne mai yiwuwa, ku kwantar da hankalinku. Mu shiga domin mu ga yadda abin zai kasance. Ku liƙe idanuwanku, ku yi tunanin ga wani application na cikin kwakwalwarku. Kun gansa? To ku danna domin ku buɗe shi. Bayan kun buɗe shi, sai ku ga wani screen fari a ciki. Na tabbata da kun ga wannan application da kuma wani farin screen a cikinsa. Wannan farin screen da kuka gani a cikinsa ne za ku rubuta duk wasu abubuwa da kuka tsara aikatawa. Ta ya ake a rubuta wani abu da muka tsara aikatawa a cikin wannan application? Domin rubuta wani abu a cikin wannan application abu mai sauƙi ne. Za ku ɗauka cewa wannan application kamar wata waya ce a cikin kwakwalwarku wadda tana iya ta aikata duk wani abu da waya take yi. Wato duk wani abu da wayar gaske ta iya aikatawa, shi ma wannan application naku zai iya aikata shi. Abin da za ku yi yanzu shine za ku ɗauka kamar ku rubuta cewa zan je wurin ziyara. Ku ɗauka cewa yana nan a rubuce, kuma na san kun gane shi yanzu, gashi nan zan je ziyara, gashi nan rubuce cikin ƙwaƙwalwarku. In kuma kuna da wani aiki na biyu na yi, misali zan je makaranta, shi ma sai ku rubuta shi ku ajiye shi nan a nan inda wannan farin screen ɗin. In kuna da wani abu na ƙara kuma za ku iya ƙarawa, in kuma kuna da wani abu na ragewa za ku iya ragewa. Na tabbata da za ku iya ganin wannan a cikin kwakwalwarku a yanzu. Ta ya za mu yi domin nisantar manta abin da muka riga da muka rubuta? Domin yin wannan shi kuma mai sauƙi ne. A duk wasu 'yan awanni za ku koma ne a cikin wannan application wanda na samu ku a cikin kwakwalwarku, sai ku gwada karanta duk abin da kuka rubuta a ciki. Misali mun rubuta zan je wurin ziyara, bayan na kuma mun rubuta zan je makaranta da sauran abin da muka rubuta kuma. Duk bayan wasu 'yan awanni kuna yi kuna komawa a cikin wannan application, za ku ga cewa automatic duk bayan wani ɗan lokaci za ku ga cewa kuna son ku shiga cikin wannan application domin ku maimaita. Kuna shiga sai ku ga cewa duk abin da kuke son ku yi za ku iya ku yi shi a ciki, kuma za ku iya fidda wani abu wanda kuka riga da kuka aikata shi. Kafin na faɗa muku wannan, ni sai da na gwada yin wannan abin, na yi shi ne na tsawon sati guda. Kuma ku duk abin da na tsara aikatawa fa ina rubuta shi, ko da na yi kwana 3 ne ba zan mantawa ba. Ina shiga a cikin wannan application nawa na cikin kwakwalwata, to zan ga wannan abin da na rubuta kuma zan aikata shi. Ina aikata abu kawai sai in shafe wannan abin, wato na riga da na aiwata. Na san da cewa ba mu dukan mu ba ne za mu yi aikata irin wannan abin, domin abu ne da yake yana buƙatar fahimta, yana buƙatar mai da hankali da kuma natsuwa sosai. Amma kar ku damu, domin ina da wata mafita. Shine a yanzu za mu yi amfani da application na gaske wanda yake a cikin waya. Amfanin wannan application shine zai taimaka muku wajen rage mantuwa da kuma wajen yin duk wasu abubuwa da kuka tsara aikatawa ta yadda ba za ku manta su ba. Idan ba ku manta ba, a cikin bidiyo na na baya ina mai cewa
A yanzu zamani ya zo ta yadda wayarka za ta iya ma abubuwa da yawa. Akwai application da yawa waɗanda za su iya taimakon ka wajen rubuta abubuwan da za ka yi a rana, ko kuma in ce yadda za ka tsara rayuwarka. To duk za ka iya rubuta su a wannan application. Idan kana sha'awar waɗannan application, to ka rubuta min a gurin comment cewa eh, ina so.
To shine na zo muku da wannan application yanzu a cikin wannan video, domin an samu mutanen da suka ce eh, suna son a nuna musu wannan application. To albishirin ku a yau ga ku ga wannan application. Za mu ga ta yadda ake ɗauko wannan application da kuma yadda ake buɗa shi da yadda ake aiki da shi.
Za mu shiga cikin Play Store sai mu rubuta Microsoft To Do. Wannan na farko shine za ku jawo a cikin wayarku. Zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasan bidiyon. Bayan mun buɗe shi, zai tambaye mu cewa mu sa account ɗinmu na Microsoft. In ba mu da shi, muna iya mu ƙirƙiri sabon account na Microsoft. Da yake komai yana a rubuce, kuna iya ku buɗe ma kanku account ba tare da taimakon wani ba. Yanzu bayan kun buɗe account, ga yadda application yake, ga irin amfanin da zai iya yi muku. Kamar yadda kuka gani, wannan shine application ɗin. Da yake komai a rubuce yake, za ku iya ma kanku komai a cikin wannan application. Abinda za ku yi shine kawai ku karanta abubuwa kafin ku aikata su. Kada ku manta da wannan account da kuka ƙirƙira, ku riƙe shi a kanku, domin yanzu ko da wayarka ta ɓata, to idan ka jawo wannan application ka sa wannan account naka, to duk abubuwan da ka rubuta za su zo a wayarka ba tare da ka wahala ba. Kuma ko da ka canza waya ne, kana sa wannan account ɗinka, to duk abubuwan da ka rubuta za ka gansu ta yadda suke.